Na ɗaya. Na biyu, a ƙa'idan malamai na bincike, duk wanda ya kawo labari da yake negative labari ne na sharri, ana kaddara shi a matsayin fasiki ne, ko da ba fasiki ba ne, ɗan adam ne, sai an yi bincike. Wannan binciken shine akwai fair hearing. Ba ka jin ɓangare ɗaya na labari kai hukunci, musamman zamani irin na yanzu wanda adalci ya yi matuƙar ƙaranci. Akwai wanda zai hawa kujerar addini ko mimbarin addini ya ba da labari, kuma ya san wallahi tallahi ƙarya ne. Kai da ka ji ka san wallahi ƙarya yake, kuma shi ya san ƙarya yake, amma zai hawa ya faɗa. To kaga in yayi magana akan wani, wani bai magana ba, ba ka da ikon kai hukunci. Don me? Don ɓangare ɗaya ka ji. Shi yasa a Musulunci fair hearing, dole ka ba wa ɗan adam uzuri. In an ce kaza, to wane, kai kuma mai fahimtar ka, haka ne ko ba haka ba? Ai babu wanda Allah zai mar hukunci bai ba shi fair hearing ba, ba a karɓi uzurinsa ba irin Iblis. Amma duk da ya ƙi wa Annabi Adam sujada, sanda aka ce masa me hana kai, dan me? Saboda adalcin Musulunci. To muna cikin zamanin da adalci yayi karanci. In kana sanin labarai da ke gudana, in kana shiga wani babban meeting ko zama da wasu mutane da wani abu ya shafe su, wallahi za ka samu kashi 95 ko wani adadi da ya kusa da haka na abubuwan da ke yawo cikin jama'a ba gaskiya ba ne. Amma ba kowa ya sani ba. Wani kuma sai ya ɗauka yadda ka san wahayi haka aka yi. Amma me zamanin? Zamani ne na son Allah ya yi karanci, zamanin yin aiki don Allah ya yi karanci, adalci ya yi karanci, adalcin magana ya yi karanci. Duk waɗannan ababen sun yi karanci. Kula ga wannan sai ya zama sai a yi labari 10, zai wahala ka samu ɗaya ya tabbata. Zai wahala a samu mai ɗaya ya tabbata. Shi yasa a ƙa'ida, idan kana ga wani ya taɓa haƙƙinka ko ya cutar da kai ko ya yi niyan cutar da kai, ba labari za ka bayar ba, sai ka ɗauke shi kai shi wajen alƙali, sai a maka hukunci. Amma in ka tsaya ba da labari, to ba gaskiya kake yi ba. Ka ɗauki abin ka kai kotu, ga abin da aka yi aka zalunce ni, ga abin da aka shirya mini. Ai kana da hujja ko? To haka ake yi. To shi yasa a ka'idan Musulunci, in ja'akum fasiqun, duk wanda ya zo da labari, fatabayyanu, sai an bincika. Wannan kowane mutum ya kawo labari da yake negative ne, marar daɗi, kar a ɗauka, a bincika. Mutumin nan ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, bai cikin atba'u tabi'in. Waɗancan su ne alƙurun al-mufaddala, karnunnuka masu falala. To ko a cikinsu an samu labari an kawo lokaci a bincika bai zama gaskiya ba, bare a wannan zamanin da son duniya yakan sa wani ya sai da babarsa, son duniya ya sa wani ya ɗauki ɗansa ya kai don a bashi kuɗi. To kaga a cikin wannan zamani, in dai mutum zai iya sai da uwa akan duniya, to kuma me ba zai yi ba? Waye ba zai iya wa ƙarya ko ƙazafi ko sharri ba? Shi yasa fasikanci a nan ba iya nufin wanda ya kafurta ba, ana nufin fasikanci ne na ma'asiya. Amma Ƙur'ani kuma yakan kawo fasikanci wanda yake nufi zuwa ga kafirci.